Wannan alamu ne na nuna cewa wannan mutumin san bai san ma me ake nufi da siyasa ba, ballantana dimokuraɗiyya. Don idan mutum ya san siyasa, abin da siyasa take nufi shine lallami da lumana, kyakkyawan lafazi da magana mai muhimmanci. Kamar da Allah ma ya aiko annabinsa Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam zuwa ga bayinsa wanda ke nema da shiriya, cewa id'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izatil hasana. To abubuwan da suke faruwa yanzu, kullum takun saƙa ma ake yi da masu mulkin, musamman iri irinsa ɗin da ake zargi, ake wa makin ma shi kansa shugaban ƙasar da ake tsammanin ɗan siyasa ne ko aka san ɗan siyasa ne, ijure yake tafiya da su a haka. Ya san kuma suna ɓata masa suna, suna ɓata masa kariya ta siyasa, kuma suna rusa ƙasar nan, ko ba san abin da zai biyo baya ba sakamakon irin wannan. In ma shi shugaban ƙasa Bola Tinubu ya yafe, to ba lallai ba ne duk wanda suka ji aka jefa a cikin wasu masifu sakamakon irin waɗannan ma'aikatan gwamnati kamar sakataren gwamnati da iri-irinsa da suke tare da shi Bola Tinubu, zai faru tsakaninsa da al'ummar da abin ya shafa.
Alhaji Abdulkarim Enugu, shugaban rundunar adalci tarayyar Najeriya, ga mu a wannan gaba mu duba batu na farko, batun kalaman da sakataren gwamnatin Najeriya ya yi, wato Joash Akume, na cewar 'yan arewa da ma dukkan masu yunƙurin yin takara a shekarar 2027 su jira shugaban ƙasa Bola Tinubu ya gama wa'adin mulkinsa na biyu a shekarar 2031. Me za ka tofa dangane da wannan kalami, duba da yadda wasu suke dasa alamar tambaya dangane da kalamansa?
To, auzu billahi min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala nabiyil karim. Wato, wannan alamu ne na nuna cewa wannan mutumin san bai san ma me ake nufi da siyasa ba, ballantana dimokuraɗiyya. Don idan mutum ya san siyasa, abin da siyasa take nufi shine lallami da lumana, kyakkyawan lafazi da magana mai muhimmanci. Kamar da Allah ma ya aiko annabinsa Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam zuwa ga bayinsa wanda ke nema da shiriya, cewa id'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izatil hasana. Ka yi kira zuwa ga Ubangijinka cikin hikima da kyakkyawan lafazi. To abubuwan da suke faruwa yanzu, kullum takun saƙa ma ake yi da masu mulkin, musamman iri irinsa ɗin da ake zargi, ake wa makin ma shi kansa shugaban ƙasar da ake tsammanin ɗan siyasa ne ko aka san ɗan siyasa ne, ijure yake tafiya da su a haka. Ya san kuma suna ɓata masa suna, suna ɓata masa kariya ta siyasa, kuma suna rusa ƙasar nan, ko ba san abin da zai biyo baya ba sakamakon irin wannan. In ma shi shugaban ƙasa Bola Tinubu ya yafe, to ba lallai ba ne duk wanda suka ji aka jefa a cikin wasu masifu sakamakon irin waɗannan ma'aikatan gwamnati kamar sakataren gwamnati da iri-irinsa da suke tare da shi Bola Tinubu, zai faru tsakaninsa da al'ummar da abin ya shafa. Allah ya sa abubuwan nan su gyara salin alin. To abin da yake akwai shine ita rayuwa, abin da muka sani tun farko, tun daga jamhuriya ta farko har ta biyu har zuwa yanzu, cewa ba wanda yake wani wato shan kai cewa kafin lokaci yi ga abin za yi. Abin da ka yi wa al'umma shi zai determining al'umma sun yadda ka ci gaba ko ba su yadda ba. Ba ma wai a tsaya ce sai lokaci ya yi ba. Shagari a tinuwa ta biyu wata 3 yi aka masa juyin mulki. Ko sannan Murtala a yi mulkin soja izo yi, amma bai wata 6 ba. Kuma ga wani duk da cewa ya ce mulki mai da mulki ga farar hula sai illa masha Allah, ai yan siyasa sun masa tutsu, duk da soja ne shi, aka samu canji daga shi zuwa Murtala ɗin. To ji irin wannan, ballantana Ironsi da izo duk abin da ke ganin cewa ƙasar ma kamar tana aljihun sai yadda ya ga dama a tunaninsa na soja, ya kasance aka nuna masa iyakarsa wanda ya kawo ga wannan. Saboda haka abin da yake akwai yanzu, idan akwai wani mai jin daɗin mulkin nan da yake son ya ta yi, ya ta yi, ya ta yi, to in nuna wa mutane ga abin da izo musu da shi na daga adalcin Allah. Musamman Allah ya kaddara yanzu wannan gwamnati ta musulmi da musulmi ce, Muslim Muslim ticket.
To abin da ya rage ga dukkan wanda yake mai fatan alheri ga ƙasar nan da shugabannin ƙasar nan, musamman shugaban ƙasa, to shi ne a jawo hankalinsa, a ɗora shi a kan yadda ake tsarin gwamnati a musulunce. Wani shi ne in aka fara ma babu ranar dainawa, sai yayin da mutum ya mutu ko ya zama incapacitated, ba zai iya ba saboda ko rashin lafiya ko ta larura mai ƙarfi, ko kuma a ce ya yi abin da yake na ta'annatin da yake musulunci bai da shi gaba da mulki a irin wannan ta'annati da yake yi ba, illa ma wataƙila a kama shi, a hukunta shi, in na kashewa ne a kashe shi, in na ɗaure ne a ɗaure shi, in na ƙwace wani duk abin da ƙwace sata ne a ƙwato, a sannan a masa hukunci. Wanda haka magana ce na cewa yanzu mutane su sha huruminsu, ko dimokuraɗiyya ake ko mulkin soja ake, mu dama a mulkin soja ma a nan muka fi tutsu. Yanzu ne muke sa rai cewa wataƙila muna magana za a saurara, za a yi abin da ya kamata. Amma a lokacin soja, duk sojin da ya zo ba wani iya gari Abdulkarim Ɗayyabu da iri-iri na su Gani Fawehinmi da sauran makusantan irinmu. To saboda haka duk irin wannan abubuwa ne na cewa wai in mutum ya sha giyan mulki ya bugu yake tambele, sai ya zo ya faɗi abin da ya ga dama. Kuma wannan ya faru a kan rena al'umma ƙasar da aka yi gaba ɗaya, musamman 'yan arewa, Hausa, Fulani, Musulmi, wanda yake kacokan dama babu da babban jari a ƙasar nan fiye da shugabanci, in ban da noma da kiwo.